Da rahotanni suka nuna cewa 'yan bindiga sun kafa wani sabon sansani a yankin ƙaramar hukumar Bakori, inda daga nan suke fita suna kai har-hare, yayin da kuma wasu ke ƙoƙarin kafa wani sansani a wani daji da ke gefen garin Tafoki na yankin ƙaramar hukumar Faskari, duk dai a jihar Katsina. Hakan da ya tilasta wa jama'ar garuruwa da dama watsewa suna gudun hijira zuwa wasu wurare. Waɗannan bayanai dai na fitowa ne duk da ikirarin da hukumomin tsaro da gwamnatin jihar ta Katsina ke yi cewa suna yin iya bakin ƙoƙari a yaƙin da suke yi da 'yan bindiga, kuma ana samun nasara. Gadi Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton.
Yanzu haka dai jama'ar garuruwan akalla shida na yankin ƙaramar hukumar Bakori ta jihar Katsina suna can cikin tashin hankali mai tsanani, a cewar wani mutumin yankin da ya gwammace a sakaye sunansa.
Barayin nan dai kullum ga sunan hitowa suke kwashe mana dukiya suke, sun hana mu sakat. Yanzu tsakanin Kakumi, Unguwar Lamido, Doma, Guga, Kandara, Unguwar Dan Bauchi, mun shiga wani itila'i wanda kullum ne barayin nan an ce mana ga sun fito. Sun suna hitowa da daddare. Jiya Talata sai aka ce mana ga sunan sun fito da rana. Duk mutane sun tashi, ƙarshe ma yanzu su gudu suke, wasu ma ba su da kuɗin mota da za su tafi. Wallahi a ƙasa suke tafiya da iyalinsu, sun ɗauki kaya sun tafi. Babban damuwa yanzu haka ma sun kafa sansani a Mununu, daga nan suke kawo mana hari. To amma babban matsalar mu dai daga watan jiya zuwa wannan watan da muke ciki shine bala'i ya fi damu.
To kun koka ga hukumomi?
Wallahi kullum kiran muke yi. Muna da wata ƙungiya da ake ce ma KGK, sun yi mota sun tafi har ofishin gwamna, sun je sun kai kukansu, sun roƙi alharma a taimake mu. Har yanzu Allah bai sa mun cimma nasara ba. Da ya zanto da mu da iyalinmu magana bacci babu. Kullum yadda muke ganin faɗuwar rana haka muke ganin wayewar gari. Wannan tashin hankali ya ishe mu. Duk an zo an kwashe dukiyoyin mu, ɗan abin da muke da shi babu. Yanzu wasu ma abincin da za su ci ba su da shi. Duk tsoron Allah shugabannin nan su taimake mu su ceci rayuwar mu.
Jama'ar garin Kakumima na yankin karamar hukumar Tabakori irin wannan kukan suke yi.
Sunana Mustapha Musa Kakumi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga sanan dai 'yan ta'addan nan sun kawo mu gaba. Kullum sun shiga cikin gari da ƙauyukan garinmu su ɗibi mutane, su kora mutane daji, su kashe kuma na kashewa, sannan su shiga su kwashi dabbobi.
Su ma jama'ar shiyar Tafoki na yankin karamar hukumar Faskari suna can cikin irin wannan damuwa sakamakon yadda 'yan bindigan ke ƙoƙarin kafa sabon sansani, a cewar wani mutumin wajen.
'Yan bindigan nan suna kawo farmaki babu dare babu rana, kashe mana jama'a suke, babu yaro babu babba. Za su zo su ƙona gidajen mutane, su ƙona shaguna, su zo su yi mana wulaƙanci, su kwashi mata da maza a kai su daji sai an biya kuɗin fansa. Yanzu ma haka lallai 'yan bindigan nan suna ƙoƙarin kafa sansani a wani daji da ke nan bayan Tafoki.
To ta ya kuka gane cewar waɗannan 'yan bindiga so suke su kafa sansaninsu a wajen?
Tun lokacin da aka gasu suna tattaruwa a wannan guri da makamansu da mashinansu, to kuma cikin ikon Allah wani da ya kuɓuta daga gare su yake tabbatar mana da cewa suna so ne su kafa sansaninsu a nan, wanda suke so har su mamaye Tuntuwa, Dan Jabakori da Faskari baki ɗaya. Yanzu haka garuruwan da suka tashi a yankinmu sun kai kurin 8 zuwa 10, saboda akwai gidan Sila mai dindufa, gidan Ciwake, gidan na Kuɓa, Kwana Doka, Doma A, Doma B, Shadawa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har ta zuwa ta biyar. Duka wa'annan ƙauyuka baki ɗaya yanzu babu kowa a ciki.
Yayin da muka tuntuɓi Dr. Nasiru Ma'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, ya shaida mana cewa suna bibiyar waɗannan matsaloli.
Kullum cikin haɗa muke da su ta hanyar jirgin sama, ta hanyar sojojin ƙasa da kuma ta hanyar 'yan community watch ko da 'yan sanda da 'yan civil defense da 'yan banga. So ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba ga kare al'ummar mu, domin yana daga cikin alƙawarin da muka yi za mu kare rayukan al'ummar mu da kuma dukiyoyinsu.
Kwamishinan dai ya ce ya takaita bayanan nasa ne don kaucewa abin da ya kira nunawa kurciya baka. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.